Kaga kwai zai mutuwa. Idan kuma an ka aje kwai ƙasa, an ka ɗauko dutse sama, an ka sako ma kwai, har yanzu kwai zai mutuwa. Don haka in ɗa ya taɓa uba, ɗan zai samun matsala. In uban yawa ɗa ba daidai ba, kuma ɗan zai samun matsala. Don haka uwaye dole sai an yi taka tsantsan da su. Cikin wannan hadisi, sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi cikin wannan littafin, suke cewa wa in zalamahu, to in uwayen sun kawa ɗa ba daidai ba wa? Annabi ya hasala sosai, ya ce wa in zalamahu, wa in zalamahu, wa in zalamahu, ko sun yi mai ba daidai ba, ko sun yi mai ba daidai ba, ko sun yi mai ba daidai ba. Kaga don haka babu magani illa a wa uwaye biyayya cikakka, a samu tsira duniya da gobe. Idan mutum ya tafi wajen ɗaukakar da kalmar Allah, an ka kashe shi ya yi shahada, ba za a sa shi wuta ba, za a sa shi aljanna. Amma in ya tafi ba tare da yardar uwaye ne ba, to ba za a sa shi aljanna farkon shiga ba, za a aje shi a Araf saboda biyayya can da bai wa uwaye ne ba, kuma ba za a sa shi wuta ba saboda ya mutu wurin addini. Kaga kenan dai uwaye suna da girma. Don haka wajibi na mu girmama uwayenmu. Yau ko taro an ka ce za a yi, za a wata liyafa haka, a ce kowa ya shiga amma kai ba ka shiga sai bayan awa guda, ka san an walaƙanta ka. Balantana a ce su za a aje su a Araf, ba za su shiga aljanna din ba sai daga baya, saboda ni, saboda uwayensu sun ka saba ba. Don haka wajibi na mu kiyaye uwayenmu. Allah cewa wala taqul lahum uffin wala tanharhuma, ko tun ka ce musu, balantana ka tsawace su. Wani mallami ya ce wani bawan Allah na yana da mahaihiya, ya ce ta aike shi ya so mata wasu kaya Kano. Bayan ya dawo ta koma cewa ai suna da kyawu, to koma ka so min wasu. Ya koma komawa, ya dawo, ta koma cewa koma ya so mata wasu. Bayan ya dawo ya ce yana gurin ya ce mata wai ke inna nista kin ƙi min aiki mayawa guda in huta. Sai ya tuno da Allah ya ce musu wala ta kullahu ma uffin wala tanharhuma, sai ya kama baki ne bai faɗa mata wata magana ba. Don haka wajibi na a kiyaye uwaye, musamman in sun girma. Duk da abin da bai da haɗari sai su gane shi kamar ka jefa kanka cikin wata rigima. In yanzu suna gane ka kila bisa keke, yanzu suna ganin kana iya faɗa cikin wani haɗari. Don haka wajibi na a kiyaye uwaye, musamman uwa mace tana da haƙƙi mai yawa wanda ta yi uba haƙƙi, tana da haƙƙi uku, sannan uba adda haƙƙi guda. Daga ciki akwai wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata da miji suna kawo jayayya ta ɗansu. Ƙarshe wannan miji ya faɗi cewa ɗana yana yayi mai kaza, yayi mai kaza, yayi mai kaza. Ita ko uwar ta ce Annabi ni ni ɗoki ciki ne bisa ga wahala, ni haihe shi cikin wahala, kuma ni yi reno ne cikin wahala. Tana ci gaba da zanowa, Annabi ya bata renon ɗanta. Kaga ta samu nasarar shari'ar ta akan wannan. Don haka in an kai rabu da aure, to uwa ita aka miƙa ma yaro sai daidai shekarun da malamai sun kai bayani a kansu. Don haka don ina na samu wanka lada a ce ba ai addu'a ɗanka ta kaga dole sai ka fara mai tarbiyya. Su ɗiya hikima gare su ƙwarai. In ka haihe su sun rasu suna ƙanana, ka gode ma Allah. In ka haihe su sun rayu, ka rasu ka basu, nan ma ka gode ma Allah. Daga ciki idan ka haihi ɗiyanka sun karasu suna ƙanana, za su zama ma sanadiyar shiga aljanna. Akwai wata kissa da aka kawo cikin daula ta Abbasiyya. Wani bawan Allah ɗan sanda ne. Bayan haka an ce mashayin giya ne, sannan azzalumi ne sosai. Bayan haka bai da ayyuka na ƙwarai. Sai Allah ya sa ya haihi wata yarinya guda, sai ta rasu tana jaririya. Bayan ta rasu sai ya yi wani mafarki wanda ya bashi tsoro. Wannan mafarki shi ya sanadiyar shirya. Sai mafarkin maciji gudan ƙato ya biyo shi, wanda in ya cin mai halaka shi zai yi. Ya sheƙa kuma can gaba ne sai ya ga wani rami Kuma ramin gaba ƙiƙirin na wuta na. Sannan nan hagu nai sai ya ga wani tsoho mai rauni, sai ya ce, "Baba, don Allah ka taimake ni daga wannan macijin." Sai tsohon ya ce mai, "Wallahi ƙarhina ya ƙare, ban iya taimaka ma." Yana diba a dama nai sai ya ga ɗiya tai, wagga yarinya da ta rasu. Sai ya kire ta, ya ce, "Taho ki taimake ni." Sai ta taho, sai ta kore mai wancan macijin. Bayan ya tsira, sai Allah ya ba shi dama ya tambaye ta cikin mafarkin. Ya ce, "Wai ya an kai haka?" Ta ce, "To baba, gaskiya macijin ga da ka gani mugun aikin kana. Ramin ga da ka gani wuta ta zai kai ka, kuma in ka faɗa ta baka hita. Tsohon ga da ka gani hagunka, addinin kana adda rauni, bai iya kwatar ka daga mugun aikin ga da haka yi. Amma arzikinka guda, ka haihe ni na rasu ina karama, ya zama sanadiyar ceto gare ka. To kaga ina wanda aka ɗaya biyu ya hankuri, ina mai uku, ina wanda ya haihu da yawa sun karasu. Don haka in ka samu ɗaya to sun karasu ka gode ma Allah. Haka nan ma in sun karayu to ka san wanda za ka tarbiyyar su. In kai tarbiyyar su sannan za ka samu tsira. Akwai wani littafi na Shehu Abdullahi wanda ya samu suna Masalihul Insani, ya kawo abubuwa da yawa na tarbiyyar yaro waɗanda za a samu tsira. Idan an kai haka nan to duk al'umma za ta gyaru lahiya lau. Tun farko ka auri mace ta gari. Bayan haka in an kai aure ka yi addu'a, ka gayyaci mutane na kirki don biɗar albarka. Bancin haka nan kuma in an ka to an ka ɗaura aure, ka zauna gida musulmin gida, kar ka zauna gidan da adda matsala. In za ka shiga gidan nan, ka shiga da tsarki na zuciya kuma da tsarki na jiki, ka yi arwalla, sannan ka shiga da ƙawar dama don kula da tarbiyya. Sannan in ka shiga, ka yi addu'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka, cewa ka aza hannunka ga goshinta, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi, har zuwa ƙarshe. Wanda bai sani ba ya tambayi mallamin shi su sai ya faɗa mai don a koma makaranta. Bayan haka in za a kwanciya aure, ka tabbata kayan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan addu'a, shedan ba zai cuta ma wannan abin ba in Allah ya kaddara a samu karuwa. Kaga kenan sakacin uwaye na rashin yin addu'a a samu ɗaya marasa tarbiyya. Bayan wannan idan an ka samu ciki, mace saboda lura da tarbiyya da ya kai wata 4 ta kiyaye kada ta yadda ta yi ƙarya. In ta yi ƙarya zai iya taɓa tarbiyyar ɗan nan ko ɗiyan nan in yana ciki. Kada ta yi giba, kada ta ci haramun, ko da ko an ce ai salati.
Ni zan biya. Duk al'ada da aka yi ni zan biya. Jama'a a yi hankuri.
Mallam, ban zan kai mana naɗi ba, an ƙare yan kuɗi za ku na kuce. Tashi Tashi mana
Masha Allah. Bismillah.
Kai,
Ba ƙarewa aka yi ba, ba ƙarewa aka yi ba, ruwan kuɗi, ruwan kuɗi, ruwan kuɗi.
Allah ya sa.
Allah.
Jama'a sai dai mun dawo in an jima.
Masha Allah malam.
Allah Ali in za ku yi wa hayi ko kuma Mallam Abudu Allah a ba mu su can.
To insha Allah mallam Ali.
Haka nika sun ji ka. Mallam Naziru, kai ma ka zama mallam mai rawani yau.
Ai ka san na ce duk wani mai rawani bai kai rawanin ubanmu ba.
Kwarai ku bai kai wallah.
To bidiyon rawanin na kai.
Reko.
Mallam Nuhu, to ka san garkuwa shi ke ko mina na cikin kai ne.
Wani?
Garkuwa ya tsaye shi.
Ko ɗan Dambuwa ɗan nan ne.
Lalle in kana ji to shine haka.
Nuhu Abubakar Dambuwa.
To shi ai shi in Allah ya.
Oh.
Ka riga sai ya buga ya shiga banza Allah. Ga shi kyauta.
Wato ina ta ji ne shekaru da dama. Ashe gani tare da shi ba sani
Ba san shi na ba.
Gani wannan gaɗin
Dan da ƙoƙari ka
Inda mun sani tun ɗazu ka gane. Inda mun sani.
Girma Matawallen Kwannawa, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki a wannan aure, me za ka ce dangane da shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya gwada mana wannan rana mai albarka. Allah ya gwada mana ranar da aka ɗaura ɗan uwanmu, abokinmu, malaminmu, aka ɗaura masa aure bisa ga sunan manzo sallallahu alaihi wasallama. Muna wa Allah godiya, kuma muna gode duk al'ummar da suka zo wannan wuri, na nesa da na kusa. Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Allah ya sa alheri, Allah ka bashi abin takali, kuma Allah ya hore ba ta ikon yi masa da'a. Allah ka taimake shi, ya taimake mu gabaki ɗaya. Waɗanda ba su sami yin auren nan ba, muna roƙon Allah ya hore musu abin da suka yi. 'Ya'yanmu maza da mata, Allah ka hore musu abin da suka yi auren nan. Allah ka taimake mu gabaki ɗaya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ko kuma mutanen wannan gidan talabijin mai albarka, muna daɗa godiya gare ku. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kama mana gabaki ɗaya mu da ku, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Mun gode. A daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ba abin da zan yi sai godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin amincewar shi ya kaddare mu da ganin wannan rana. Kuma ina godiya ga 'yan uwa da suka taya mu murna, sannan kuma akwai 'yan batutuwan da ya kamata a yi ba da tsawaitawa ba. Ina kira ga matasa 'yan uwana su dawo mu al'adar nan tamu ta da ita ta kame, domin nuna wannan auren insha Allah yanzu shekara ta 4 da ko wata 2 da wanga kamin da an kai. Kuma bisa iyawa Allah, duk matsalolin da muka ji suna fuskantar matasa game da ɗiyan da za su aura, to guda bata taɓa fuskanta ba. Sun aminta da mu, mun aminta da su, saboda wannan auren zumunta ce ta makaranta tsakanin mahaifina da mahaifin wannan yayin da aka ɗaura mana aure. Don haka ina godiya ga waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki a cikin wannan lalura, musamman irin Buharin Baba wanda aka ce Buhari Aliyu Kada Bale, da kuma ainihin Umar Faruk wanda aka ce Umar Sani, da Bello Abu wanda sai ya taso daga Kaduna ya zo nan, da irin 'yan uwa da suka zo daga sasanni daban-daban, da waɗanda suka yi yunƙurin tahowa ba su ma samu tahowa ba. Na gode a kansu. Godiya ta ta ƙarshe ita ta ga magajina a Atiku wanda aka ce ma Abubakar Liman Kada Bale. Kusan shi na ya zame min uba a wannan lalurar, don haka shi ma ina ba da godiya a kai. Sannan da 'yan jarida kamar irin ka yadda muka tattaunawa a kai, ina ba da godiya da 'yan uwana na jini da suka taso daga irin garin Gwadabawa da irin garin Tunga Tuti wa wani gari a cikin Zamfara, da wani suka zo da Neja, da musamman mun samu baki har na Nijar. Don haka ba abin da zan ce sai gode ma Allah. Wato dukiyata ko wani asali ne bai isa ya sa in tara abin da al'ummar da aka tara ba. Don haka na gode ma Allah, na gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To ta ɓangaren da yawa jama'a da suka yi maka hidima irin su mai girma Matawallen Kwannawa da sauran 'yan jaridu da sauran mutane daban-daban kamar yadda ka ce, to kowane irin fata kake da su?
Gaskiya alhamdulillah, fata na na farko shine wanda ni yi ma yanzu na ɗau darasi. In tashi ta tashi, to Bahaushe ka cewa in abu ya samu ɗan uwanka yi kamar kai adda mai abu yayi kamar ya mutu. To yanzu na ɗau darasi ga in tasu ta tashi zan yi kamar fiye da wanda ni saba yi. Wanda bai ba kuma na lashe takobin cewa insha Allah zan yi mai abin da shi kai ne sai ya rina da wadda ya yi min. Wato saboda in mutum ya ma kyauta, ka'ida ka yi mai wadda sai ya rina da wadda ya yi. Ina fatan Allah ka tsawaita rayuwata da su, wadda sun kai min buki in mai don musu buki fiye yadda sun kai min, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma yan jarida kamar yan social media kamar irin ka Nuhu Abubakar Dambuwa, ma'aikacin Garkuwa FM, da yan social media waɗanda ka yaɗa labarai masu irin WhatsApp, Facebook, Twitter, har dai a cikin like aka ce ma abin like, eh to har gare na ga wasu duka sun a'aza IB duk saurayen su dai. Ina godiya gare su, ina roƙon Allah shi gwada min na yi musu abin da nika ganin yafi wanda sun kai.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah.